Shagon Bahagon Musa ya mutu wallahi, wallahi ya mutu. La ilaha illallah, kwanta ka huta, kwanta ka huta, kwanta ka huta, faɗi ka huta, faɗi ka huta, faɗi ka huta. La hawla wala quwwata, wallahi ya nema aka. Muna jiran so da kewayo. Musa, na ce da Allah da Annabi a taɓa ba hankalinsa ya tashi. Ya ce a gani kawo shi ba zai bar kowa ba. La ilaha, a gani kawo shi a jawo ta ba zai bar kowa ba. Ya sauko yana sama. Ga Ramadan can shi ma ya sauko. Ya ce a gani kawo shi an kawo masifa. An kawo shi da yake mai gani. La ilaha illallah, da Musa sha ruwa da dan Allah Musa sha ruwa da Musa sha ruwa da ya uban nan kai. La ilaha. Ga dabban nan an koma.
Raso, yau muka cinye sama ko ta yi rusau ne ko ka baro ta a gida. Cinye sa Musa ko tana
Yawa ya wata gida ya hawa ango ne.
Ta ga dabban na an koma. Aljanin kawo shi sai fa ka sa shi a goma haɗa Musa ka bari. Na ga aljanin kawo ya fara rutsa ido yana jefa mushi da sai inda ke jefawa ba. Shagon haɗa Musa na ga ya nutsu. Turmi na biyu, la ilaha illallah. Tana uku ana cinyewa, na rada da Allah. Babu aljanin kawo shi yau ka kawo ba ta mai kafa kanka. Subhanallahi. Shagon Bahagon Musa ya ce kai ko na gane ka. Na fa gane ka aljanin kawo shi kula uba. Aljanin kawo shi a rashin iska. La ilaha illa shagon Bahagon Musa ya gane. Ya gane ya mutu. Wallahi na rada da Allah shagon Bahagon Musa wai. Ya ce kula uban da ke wani ka huta. Wai ya ce wai. La ilaha illallah. Subhanallah, wani ka huta aljanin kawo shi. Kula uban da Allah kai mai da ba raba Musa.
A jami'a ba.
La ilaha illallah ba wai fa ka huta. La ilaha illallah, aljanin kawo shi kula uban da kai. Subhanallahi. Aljanin kawo shi ya fara lalube. Yana lalube iska shagon Bahagon Musa. Da Allah ka fito je kula uban da kai. Aljanin kawo shi kula uban da kai. Shage aljani kula uban aljani na maka yaki. Da girma ya mutu. Kula uban da kai. Ana shi da aljanin kawo shi. Ya fito je kula uban da kai. Musa sha ruwa dawo. Musa sha ruwa a dawo.
La ilaha illallah. Musa sha ruwa a dawo. A mutum ya bar sha mai kai kada a gane ba nashi ba ne. Hankalin direba kan su tiyari. La haula wala quwwata. Kai jama'a. Guda wannan kai wallahi za a yi daɗi yanzu. Yanzu za a yi ta. Shagon Dogon Sani. Shagon Sinaye. La haula wala quwwata. Na nesa da mu kai kallo ga sunan sun bi cikin larura. Allah ka ba mai rabo sa'a. Rauni targaɗe kara Allah shi kawar. Faduwa ta zo ga kowa ba ba gare ni ba. Sana aiki rage wahala. Na nesa da mu kai kallo a jami'ar Dambe ga sunan sun bi cikin larura. Allah ka ba mai rabo sa'a.
A ba su da kayansa.
Amma babu daɗi, fura da gishiri, sana aiki rage wahala, hankalin direba kan su tiyari. La ilaha illallah, gaishe ka na Kosilaye.
Musa, wallahi ga dabban nan tsakanin ɗan magobiri. Wallahi, shagon Kosilaye. Dogon Sani gidan ɗan Kande. Na yi da Allah Musa, ga ta Dogon Sani gidan ɗan Kande. Hawan kawara yake da dogon Kosilaye. Sai ya gane shagon Kosilaye ba yaro ba ne.
Ya yi wani aunawa guda ɗaya daga Dogon Sani ya dakata. Ya yi mai waifa.
Ya dole ne ya dakata saboda wallahi ɗan magobiri akwai hannu. Na rantse da Allah kuma gashi akwai ɗaukar duka. Shi ko Dogon Sani gidan ɗan Kande in dai zai wurgo daga nesa ya same ka ko bai takwasara ba zai bari ba. Sai dai kuma dogo ne in ya taɓa kan nan shi ma fa akwai matsala.
Kana nufin raƙumi ne?
A'a Musa, da ya ga dogo ya ɗaukar duka. Na rantse da Allah dogo in dai an taɓo shi a sama.